Billahi minash shaitanir rajim.
Ina gaya miki, ki yi taka tsantsan. Kun yi babban kuskure. Kun yi abubuwan da ba su dace ba.
Kuma yau ne na tabbatar da cewa baki da hankali.
Kina so ki nuna cewa waya to ƙasa da dutse sun fi ɗan adam kenan? To ƙarya kike, ɗan adam yana da daraja.
Maciyin amana kawai. Kin ci amana ta kuma kin tozarta ni a duniya.
Shenaz. Innocent and beautiful, but looked upon as a prey. She is set up by some guys. MIS Productions Jos presents Nafisa Abdullahi in and as Shenaz, alongside the charming heartthrob Sadiq Sani Sadiq, the versatile actor Sadiq Ahmad, and the king of Kannywood, Ali Nuhu.
Ni masoyinki ne na hakika, a kullum ki rinƙa sa hakan a cikin ranki.
A duniyar nan babu wata soyayyar gaskiya. Duk ƙarya ce.
Zuciyar alkhairi har abada annuri, da ina nan tare da ke zamar gurguza mai sharri.
Zuciyar alkhairi har abada annuri, da ina nan tare da kai zamar gurguza mai sharri.
Shenaz, Shenaz, Shenaz.
Babu irin tuggun da ba a shirya ba, amma yarinyar nan ta tsallake.
Sai na samu galaba a kan shi.
Babu wata magana da zaka gaya min.
Wallahi sai na ɗau mataki a kanka.
Shi kai ne masoyin ƙwarai a gare ni.
Na tabbata zaman ku da shi ba zai cuce ku ba.
Zo ya ɗaki na.
Shenaz, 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 Shenaz. They form a team, all for the quest of a common goal. What is the goal and do they succeed? Find out in Shenaz. A Kabir Harun movie written by Ian Yusuf Khalid, produced by Mr. Junior, co-produced by Ishaq Ahmed.
Yaya a tunanina zan zo in zauna da mutanen kirki, a shaka rayuwarka yake?
To me amfanin zama da namiji irin ka?
To ko in har haka ne, kina tare da wahala.
Shenaz, directed by Yusuf Khalid. Alhamdulillah.
Zaman lumana yana da daɗi, farin cikin raina. Gida na zauna ina nishaɗi cikin iyalina.
Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da su ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne.
Tun da na shigo cikin gidan nan, kwata-kwata ba sa ganin mutunci na. Sun ɗaura wa kansu mulki kamar wacce wanda aka kawo musu baiwa. Kawai kishi suke yi da ni. Kowane dare sai sun kirkiro abin da za su hana mu bacci. Da rana kuma bautarsu yana neman ya kashe ni. Idan fa kin gana huta, sai dai idan sun sa kafarsu ne sun fita a cikin gidan nan. Na gaji.
Yanzu kika tabbata kika nuna min cewa ba ki da wayo kuma ba ki da hankali.
Hello?
Na fito yanzu zan tafi makaranta, amma an taso zan biya na gaishe da kawu Bala.
A to shikenan, idan kin je unguwanni ma ki gaida kawo, ki ce ina gaida shi. Amma da Allah kin san me nake so, ba na so ki gobe, kin san ban cika so ki dogon
Insha Allah ba zan daɗe ba.
To shikenan.
Okay, take care, dear. Bye bye.
Hello? Faris kuma? Me ya zo miki a gida? Inna lillahi wa inna ilaihi. Hello? Nuratu? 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 Hello? Hello? Ya Allah. Ya Allah, ka sa ba Farisu ne ya zo ya cimma burinsa akan Nuratu ba. Allah ka kare Nuratu daga mugun nufin da Farisu yake bibiyarta da shi a koyaushe. Nuratu! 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 Nuratu!
Barka ka dai. Lafiya?
Wallahi mota ce muna tafiya a hanya shi ne take ɗan zafi ke da shi ba.
Temperature ce take hawa kenan. Bari in kira yaron da zai iya duba muku saboda ina wannan aikin. Ban ƙarasa ba. Paris! Paris! Oga! Zo! Zo nan haka. Da Allah zaka duba musu wannan motar. Wai temperature ce take hawa. Kaga tana zafi. In sun hawa hanya. Ni kaga ban ƙarasa wannan aikin ba, gaba an yi so in na ƙarasa wannan sun.
Oga, ba zan iya duba mota waɗannan mutanen ba.
Me dalilin da ba za ka iya duba motar waɗannan mutanen ba?
Oga, wannan ita ce ta yi sanadiyar rabuwa ta da makaranta. Wannan ita za aka kore ni daga makaranta saboda ni ya yi faɗa da ita. Ita kuma da yake shafaffiya ce da mai aka ƙyale ta. To wallahi na ci burin sai na ga bayanta. Sai na illata ta, oga.
Paris, wani irin lafazi ne irin wannan? Ya kake faɗin irin wannan maganan? Ka dinga taso harshenka da irin wannan mummunan kalami. Ka san me kake faɗe kuwa?
Oga, idan akwai wacce na tsana a duniya wannan ce.
Paris, ka zama mai haƙuri. Babu yadda za ka ji an ce haƙurin mutum ya ƙare, sai dai a ce rashin haƙurin mutum ya ƙare. Paris, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ka sake ka cutar da ɗan uwanka da harshenka da hannunka. Ka zama mai haƙuri a koda yaushe a lokacin da kake. Kar ka kasance mai zaluntar ɗan uwanka daga harshenka da hannunka. Faris, ka yi haƙuri.
Oga, wallahi ba zan taɓa fahimtar ka ba. Ba zan taɓa sanyin gwiwa ba har sai na ɗauki fansa akan wannan yarinyar. Oga, ka san da cewa fa zuciya tana son mai kyautata mata, sannan kuma tana ƙin mai munna mata. Ina kake son in kai tawa zuciyar?
Haba malam. Wani irin abu ne wannan? Me yasa kake irin wannan furcin da bai kamata ba? Ka san abin da ka aikata yanzu? Tsalle ɗaya kai ka faɗa cikin rijiya, kuma hakan na iya jefa ka cikin tashin hankali.
Don Allah ƙyale shi diya. Ka daɗe ba kai duk abin da zuciyarka take raya maka ba a kaina. Kana ta furcin za ka kashe ni, za ka kashe ni.
Da minti ɗaya ban taɓa jin tsoron ka ba. Ka ɗauka ran mutum kiyashi ka ɗauke shi? Kake furcin sai ka kashe ni ka ƙarshe na? Ina tausaya maka Farisu. Ka daidaita sahun bakinka. In ba haka ba, za ka yi regretting a rayuwarka.
Faris, za ka gyara motar nan
Ba zan gyara ba, oga.
Mu ma ba ma Mu ma ba ma buƙata, kare gyara.
Ba zan gyara ba.
A'a, yalla bai, ina zuwa. Ado, zo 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 zo. Wai menene?
Farisu ne.
To za mu ji.
Na san watakila za ki mamakin inda na samu lambarki, to ba abun mamaki ba ne, domin a kodayaushe ina bibiyar rayuwarki gida da waje. Nuratu, zan gaya miki, har yanzu ina nan kan bakata, sai na ga bayanki, sai na bakanta miki rai, na bakanta ran duk wanda yake tare da ke, kamar yadda kika bakanta min rai, kuma bakanta wa iyayena rai. Ki saurari farmaki na kowane irin lokaci.
Gaskiya wannan abin da yake ya ishe ni haka. Zan ɗau mataki a kai.
Ina kwance da hankalinka. Babu wani abu da ya isa yi.
Ba ka taɓa kayan maganin da ke faɗa?
Ka ƙyale shi ce.
Gaskiya ba zan ƙyale yaran nan haka ba. Abin nashi ya wuce gona da ita, tura ta kai bango.
Ka yi haƙuri ka ci abincinka, kada magana wannan mahaukacin ya ɓata maka rai.
Farisu.
Wallahi Allah ba ni na kashe Nuratu ba, kuma ban san wanda ya kashe ta. Ina san da cewa a baya na yi kirarin cewa sai na ga bayanta. Amma wallahi na yi watsi da ƙudurina. Dan na fahimci cewa shedan ne kawai yake son ya kai ni ya baro ni. Ashe dai ba fita ba. Gashi harshe ya jefa ni cikin tasko da bai yi tunani ba.
Farisu, kana ɓata lokacin ka ni da namu baki. Babu wanda zai taɓa yarda da cewa ba kai ka kashe. Ko ka manta cewa kana ta bi gari kana cewa sai ka ga bayanta? Sannan kuma kana ta yin farautar rayuwarta a lokaci daban-daban.
Dama na san bai zama lallai ku yarda ba. Haka mutanen gari bai zama lallai su yarda ba. Dan baki shi yake yanka wuya. Na jefa kaina cikin sasanin da ba zan taɓa iya fita ba. Yau na ga illar harshe. In ya jefa ni cikin halin da ba zan iya fitar da kaina daga cikinsa ba. Shi yasa aka ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Daga baya kenan. Harisu, ban kira ka ofis ɗina don mu zauna mu hira da kai. Balle ka tsaya kana gaya min waɗannan zantuttuka marasa kan gado. Na daɗe ina ganin criminals iri-iri. Kuma na san duk hanyoyin da suke. Shin za ka amsa mana kai ka kashe Nuratu ko ba za ka amsa ba? Idan ba kai ka kashe ta ba, to waye ko kuma wa ka tura ya kashe ta?
Yalla bai. Ba zan gushe ba, face ina baka amsa cewa ba ni na kashe ta ba kuma ban san wanda ya kashe ta ba. Yalla bai, ba zan iya kashe wani bil'adama ba, bare kuma Nuratu. Na san da cewa Allah subhanahu wata'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam sun nusar da mu akan cewa kashe rai ba tare da haƙƙi ba ba ƙaramar musifa bace ba.
Su kenan. Na daɗe ina mu'amala da masu laifi, kar ka manta. Amma jiki magayi. Tunda ba za ka faɗa mana gaskiya ba, ka tsaya kana taurin kai. Shikenan. Zan sa mai da kai sel. A ci gaba da tambayar ka a can. Wala Allah, idan jikinka ya gaya maka ka ga haza, za ka iya yi mana bayanin gaskiyar lamarin. Inspector!
Yes, sir.
Zo kuma da shi.
Musa.
Na'am oga.
Ka san wani abu? Wato Farisu bai yi wa kansa adalci ba, kuma bai yi wa iyayensa adalci ba.
Gaskiya ne oga, don wallahi lokacin da na samu labarin abin da ya aikata wannan matan, hankali na ya matuƙar tashi. Kuma ni abin da ma na lura na gani oga, abin fa da matan nan ta masa fa kwata kwata fa bai kai ga a ci yayi mata kisan kai ba. Kawai amma zuciya ta yi ta ibe shi aikata wannan danyen aiki.
Ai bai da imani. Wato baka san wani abin takaicin ba. Iyayensa gaba ɗaya da shi suka lalu. Shi yake taimaka musu, shine cin su, shine rayuwarsu gaba ɗaya. To ya zo ya aikata wannan abun, yanzu kaga za a ji a kulle shi. Haga bakin ciki, iyayen sun shiga cikin bala'i, shi ma ya shiga cikin bala'i.
Subhanallah, tashin hankali babba ya jefa kansa kuma da iyayensa. Ai wallahi sai ya ma gummace da ma bai ma yi abun nan ba. Da ya yi mugun yin da na sani.
Wannan yaron?
Kwarai kuwa.
Wai kana nufin yayi da na sani? To zuciyarsa a bushe take, wannan yaron ba zai taɓa yin da na sani ba.
Abokina, ka ɗauka, ɗauka, na bashi kuɗi. Kai, abokina, wani abu yana bani mamaki. Tun da Faris ya ƙwalla Faransa akan illata Nuratu, na san ba zai saurara ba, sai ya ga bayanta. Gashi ya kashe ta, amma na san shi ma ba za a bar shi ba, sai an bi mata hakkinta.
Nuratu mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata. Duk makarantar nan ba ta da abokin faɗa face Farisu. Takan tausasa zuciyarta ga wajen ganin ta faranta wa mutum, ko da kuwa ita za ta ƙuntata ne. Farisu mutum ne ɗan ta'adda na ƙin ƙari, wanda idan har wani saɓani ya shiga tsakaninka da shi, to zai iya lahanta mutum.
Haka yayi kyau abokina, domin ku shi ma yanzu yana hannun 'yan sanda, kashe shi ya zama dole.
Suhaima, kin san abin da yake faruwa kuwa? Yau da burin Faris ya cika, ya kashe Nuratu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?
Ta shirya za ta taho makaranta, ya je har gida ya kashe ta. Magana duk ya yaɗa gari.
Harisu mugu ne. Yanzu dama cewa da ya sai ya ga bayanta sanda ya ga bayanta?
Suhaimat, na ji mutuwar Nuratu. Ba ni kaɗai ba ma, duk makarantar nan kowa ya ji mutuwar ta. Allah dai wadaran zuciyar da babu imani ko kaɗan a cikinta.
Yanzu shi ina yake Farisun, an kama shi ko ya gudu?
Yana can an kama shi, yana hannun 'yan sanda.
Yawwa, Aliyu. A roƙon to sashi daga nan. Ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuyo Allah na. Dan Allah zo ka taimaka min. Dan Allah taimaka min. Zo mu kai shi asibiti. Dan Allah zo ka taimaka min.
Ke wannan fa ya mutu ba kawai sai dai a taimaka a ɗauke shi a asibiti.
Allah gafara, wa ya maka ya mutu? Wa ya maka? Na shiga uku. Wayyo Allah na.
Kalle ya mata mutane ba su da imani wallahi. Zo zo mu je, zo mu je. Kai, subhanallah.
Dakta, ya jikinsa amma zai tashi?
Kwantar da hankalinki.
Ba mutuwa ya ba. Ya ɗan bugu ne kaɗan, da alamun kuma yana da hawan jini. A cikin tarkacensa da suka zube mun tsinci wannan hoton.
Ai na san wannan. Na san shi.
Kin san shi?
Na san shi, saurayina ne.
Doctor, ka yi kuskure. Ko dan gaba waɗanda hatsarin mota ya ritsa da su aka su asibiti. Ba civilian ake mika abin da aka samu, jami'an tsaro ake.
Point of correction. I am a lawyer by profession. Ka dinga sanin abin da za ka gaya mutane. Ka ji ko? Duk dai da aikin ka ne gashi.
Allah sarki.
Ai kuna san wannan gaya.
Kin san shi.
Kin san shi ne?
Ha! Na san shi mana, saurayina ne.
To already yanzu haka yana hannun masu.
Ba zan iya tursasa zuciyata ta ɓoye abin da nake ji game da wannan saurayin ba. Zurfin ciki ba zai amfane ni da komai ba. To idan yana da wacce yake so fa? Amma a rashin tayi akan bar arha. Ko da yake ina lauya, na karya ajina.
Hajiya, da Allah ki ɗan yi haƙuri, na kusa kammala gyaran. Na ga kamar kin ƙosa ko?
Ka ai gwara dai a gyara ta gayar ku. Ba komai, kaka damu.
Okay ta.
To idan kuma na furta masa, shi kuma baya so na fa?
Yawa, Hajiya, motar ta gyara insha Allah.
Oke, ta ba matsala, na gode.
Yawa.
Oga, an gama gyara, zan tafi ni.
Okay, madan, na gode.
Aha, ta. Yawa. Da Allah. In ba za ka damu ba. Ko kuma ma kawai ba shi kawai. So nake ka ban namban wayanka saboda irin na kaman ka iya gyara, sannan kuma iya ka fara min gyara, kaga ko da wani abu ya same ta kawai sai dai in kira ka.
Okay, to shikenan. 0 080.
Ɗan Larai!
Eh, Oga! Hajiya, da Allah ki ɗan yi haƙuri, na kusa kammala gyaran. Na ga kamar kin ƙosa ko? Yawa, Hajiya, motar ta gyara insha Allah. Wai me haka? Tunda muka zo fa kike taɓa rai. Tunda muka fito da gurin nan kike taɓa rai. Eh, ya kamata ki saki fuskan ki mana.
Wannan ba fa abu kaɗan ba ne. Ya sa ka dinga mugayen kalamai akan mutum haka? Wannan ba ɗabi'ar arziki ba ce.
Na san na ɗauki alwashin cewa sai na ga bayanta. Kuma hakan ya samo asali ne daga lokacin da ta yi sanadiyyar barin karatuna na jami'a. Ta sa rayuwata ta koma zero square. Saboda dalilin ta ne mahaifina ya kamu da hawan jini sakamakon barin makaranta da ni, ko kuma in ce korata da aka yi daga makaranta. Na dawo yanzu duk cikin damuwa. Ya kike tunanin mutumin da ya maka irin wannan abin ka ƙyale shi?
Ta yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba, amma bai kamata ka dinga irin faɗan wannan mummunan kalami ga mutum ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Mumini zai ci gaba da zama a cikin yalwa matuƙar ba zai zubar da haramtaccen jini ba. Hakika a wani hadisin ana cewa zubar da haramtaccen jini yana daga cikin manyan laifukan da mutum ba zai iya fidda kansa ba. A Kur'ani a suratul Nisa'i aya na 92 da na 93, Allah yana cewa duk wanda ya kashe mumini ta hanyar ganganci to fa sakamakon sa wutar jahannama, kuma ka sani yana mai dawama a cikinta. Allah ya yi fushi da shi kuma ya la'ance shi kuma ya tanadar masa azaba mai girma.
A karon farko an yi min wa'azi da ya shiga cikin zuciyata kai tsaye. Na tabbatar da cewa na sha alwashin sai na ga bayanta. Mutane da dama sun sha yi min wa'azin in ƙyale ta in rabu da ita, amma wallahi nakan ji haushin mutum duk lokacin da ya fito min da cewar in ƙyale Nuratu. Amma gashi wa'azinki ya tasiri a tare da ni. Na janye ƙudirina akan Nuratu. Insha Allah ba zan aiwatar da abin da na yi niyya ba.
Har ka sa na ji daɗi a raina. Na gode.
Yi min smile.
Ya yi kyau?
Selfie kenan. Mata masu son yayi.
Saboda ina son in samu hotonka a cikin wayana. Na gaji da tunaninka ko kuma jin muryanka. Saboda ganin ka wahala yake min wallahi. Ko ɗaukan hoton ba laifi ne.
A'a, ba za ki ji muryar sarki a bakina ba. Ina ruwan kallo da gajiya. Kin ga duk abin da kika ce daidai ne.
Ka kai yanzu ka cika kunya da yawa. Ka ga da mun shiga gida mun je mun ci abinci. To kuma yanzu ka ce mommy na nan ba ka iya shiga gida ba kaza kaza kaza. To yanzu ka san me zai faru?
A'a.
Bari in shiga gida in je in canza kaya sai mu je mu ci lunch. Is that okay?
A'a, kin ga kamar yadda kika sani ni ba zan iya jiran ki a nan ba, sai dai ki same ni a waje.
Saboda me? Dan Allah ka jira ni.
A'a, ni
Ya haƙuri. Wallahi yanzu fa zan fito ba zan fi daɗe ba fa.
Ni ki same ni a waje. Ko?
To, fa sai na dawo.
Kamar da kika bani wannan labarin, na san za ki iya taimako na. Da farko dai, ni talaka ne. Gidana
Wallahi bai ja maka haka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ina yini?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Ga waɗannan hotuna.
To.
Na ɗauki Farisu ne a wurin ɗaurin aure.
To.
Shi ne ya ce idan ba mu haɗu ba in kawo gida ajiye masa.
To, ba damuwa, za a je masa. Madalla. Na gode. A gaida gida.
Barka dai.
Ya barka da zuwa.
Dala kai ne Malam Aminu ko?
Eh, ni ne Malam Aminu.
Dala muna da buƙatar ganin ka a police station. Za mu tafi can.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Yalla bai, me na yi? Ko ɗana ne ya aikata wani abun?
Ba mu da buƙatar sanar da kai abin da ke faruwa a nan. Mu je can kawai.
Yalla, bari sanar da iyalina abin da yake faruwa.
Ka zo Umar. Kaga. Dakata. Ba mu da lokacin da sai ka shiga ka sanar da iyalinka kafin mu tafi da kai. Bismillah, mu je zuwa.
Ka bi Umar. Lokacin da kika banki ni, na fito daga police station ne inda 'yan sanda suke bani labarin ɗana Farisu wanda kike gani a wannan hoton, wanda kika ce kin sani, ya kashe wata mata mai suna Nuratu. Duk da ɗana yana da zuciya, na san ba zai kisan kai ba. Na haka nake roƙonki, ki taimake ni dan Allah, dan Annabi, kamar da Allah ya taimake ki.
Shikenan baba. Insha Allah zan iyaka bakin ƙoƙarina saboda ni lauya ce, ƙwararriyar lauya ko mai zamanta. In Allah ya yarda zan yi duk yadda zan yi in ga na cire shi cikin wannan masifar da ya shiga, in dai har ba hannunsa a ciki. Officer, da Allah ku za ka iya kai station ɗin ku ba matsala.
Okay, no problem. Sai kai ki.
Bari mu je mu Farisu, kai ne ka koma haka?
Ni ne na koma haka, Salma.
Muna zargin ka da zartar da kisan kai akan Nuratu, matar Dr. Hamza.
Nuratu? Ba ni na kashe ta ba wallahi. Wallahi yallaɓai, ba zan iya kashe mutum ba. Yallaɓai.
Kamar inda na gaya maka, duk abin da ka faɗa zai iya zama shaida a kanka a gaban kotu. Handcuff him.
Okay, sir.
Kike kasancewa yana a police station ɗin nan.
Kamar da ta yi mun bayani, bayan mahaifinka ya bar nan, ya haɗu da tsautsayi ya samu hatsarin mota. Kuma ita ce baiwar Allah da ta kaɗe shi.
Hadari? A ina me ya same shi?
Farisu ne na buge shi. Lokacin na ce ina neman ka. Ni na buge shi. Amma a yanzu haka ma yana asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi, ki gaya min gaskiya in ya mutu.
Wallahi Farisu bai rasu. Da Allah ofisa, in ba zai damu ba zai iya magana da mahaifinsa.
Why not ki kira shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello, doctor.
Abba. Ya jikin? Alhamdulillah.
Farisu, ka kwantar da hankalinka, kar ka ji komai. Insha Allah komai zai zo ƙarshe.
To, Inspector.
Yes, sir.
Mai da shi so.
Kai tashi mu koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka amsa mana kai ka kashe ta ko kuwa? Wallahi Allah ba ni na kashe ta ba. Ba ni na kashe ta wallahi, ba zan taɓa iya amsa kwantar jinin da ba ni na kashe shi ba. Na san da cewa na furta cewa zan kai ga bayan ta, amma wallahi ba ni na kashe ta ba. Ni ba zan iya kashe rai ba, wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba. Saboda na fahimci cewa furta kama ba daidai ba ne, ba dai kuma kashe ɗan adam ba tare da haƙƙinsa ba.
Ƙarya kake! Ƙarya! Kai ya saka ce ba kai ka kashe ta ba! Garin nan gaba ɗaya kowa ya san cewa ba ka da banki bayan kai, ba ka da wani abokin faɗa bayan kai. Kullum kullum kana mata barazanar cewa sai ka ga bayan ta. Eh!
Wallahi yalla bai, ko da za ku rinka yanka namun jiki na yana daftarewa, wallahi ba za amsa ba. Saboda ni ba ni na kashe ta ba, ko ba za a cewa ni na kashe ta ba, wallahi Allah.
Haka kace ko? Haka ce ko? Idan baka amsa laifinka ba, mu ma ba za mu daina bugunka ba, har sai ka amsa laifinka. Ka ci gaba dukan sa, ka ci gaba masa.
Da farko dai ni suna na Salma Ahmad, lauya ce wacce take bincike akan A'a, kaka ji tsoro, ba komai. Dama na shigo cikin makarantar nan ne saboda ina ɗan wani bincike akan Farisu da Nuratu wanda ake zargin shi ya kashe ta. Nake son ɗan yi maka wasu 'yan tambayoyi ɗaya dai zuwa biyu haka. Da Allah, ko ka san rigiman da ke tsakanin su?
Wani banza na ke ƙoƙarin ya bugen da mota? Au? Dama ke ce?
Ka yi haƙuri, ina ta yi maka hon baka ji ba, ka sa headphone a kunnenka.
Na tabbatar da cewa wannan abin da kika yi da gangan kika yi. Kina ƙoƙarin ki buge ni da mota ko? Wai ke tsaya, wai da me kike takamar ki ƙoƙarin ki ja da ni a makarantar nan? Eh? Kin san da cewa na kullace ki? Dama jira nake kawai ki shigo gona ta in yi maganin ki?
Farisu, ina so ka san wani abu. Ko kaɗan ban taɓa jin tsoron wata barazanar ka ba. Kai ne fa da laifi, ya za ina taimaka hon ka sa headphone a kunnenka? Ka zo ka ce zaka wulaƙanta ni.
Au, haka ma zaki ce? To bari ki jin ga miki. Wallahi sai na yi maganin ki a makarantar nan. Sai kin gwammace cewa ba ki zo makarantar nan ba. Bari ki jin ga miki. Ba a taɓa nuna ni da ɗan yatsa ba tare da na lankwasa ba. Ba a taɓa ɓata min rai ba tare da na mayar da martani ba. Wannan kaɗan kika fara gani.
Nuratu, Nuratu, lafiya me ya ɗauki da wannan gayin?
Wannan banzan ne. Na to ina tafiya ina ta mishi hon bai ji ba, ya sa headphone a kunnen shi.
Na fito ina ba shi haƙuri. Shi ne ya doke ni.
A lalle Farisu, wato abun nashi ko ya yi yawa a makarantar nan. Yanzu abun nashi ya kai ga fara dukan matan aure? Lalle zai ɗanɗana kuɗarsa. Wallahi zai gane cewa daga yau ba zai taɓa ƙara dukan wata ɗa mace a makarantar nan da wanke lafiya.
Abin da na sani kenan, tun daga wannan lokacin yake bibiyar ta, lallai sai ya ga bayanta. Gashi kuma burinsa bai cika ba sai yanzu.
To, shikenan, nagode, sai an jima. Ƙawata, ni dai suna na Salma, kuma lauya ce ni akan binciken Farisu da ake zargin shi ya kashe Nuratu. To da Allah idan ba za ki damu ba, ina son ko da kin san wani ɗan ƙarin bayani akan tsakanin su ko wani abu don Allah?
Gaskiya ne. Nuratu, wai wani mataki aka ɗauka akan Farisu ne?
Ashe na mance ban gaya miki ba ƙawata, Farisu dai an kore shi a makaranta. Dama can ya addabe su.
Kai, ya addabe mu, kin ga yanzu sai kowa ya sake yayi rayuwar shi yanda yake so.
Ashe ma ƙawata ɗan talaka ne, ba ɗan kowa ba yake irin wannan abin a cikin makarantar nan.
Iyayen shi talaka ne mana gaba da baya in gaya miki, amma saboda shi a makarantar nan an kori mutane sun fi a irga.
Hankalinki ya kwanta an kore ni daga makaranta ko? Amma ki sani hakan jidali zai zama miki. Kina tsammanin zaki ci banza ne? To ina son gaya miki cewa duk wanda ya min kankara sai na masa na itace. Wallahi sai na yi miki abin da baki taɓa tsammani ba. Dama yaya lafiya kura bare kuma ta yi hauka. Ina son in gaya miki cewa ba a shiga gona ta ba na yi rashin mutunci bare kuma an shiga. Nuratu, ki rubuta ki ajiye, wallahi sai na ga bayanki. Wallahi sai na ga bayanki.
Farisu, ina so na gaya maka duk wata kalmar ka taɓa firgita ko bani tsoro a rayuwata ba, saboda na san cewa baka isa kamar abin da Allah bai kaddara shi a kaina ba. In kaga abu ya samu ba, rubutacce ne a littafinsa.
Farisu, yanzu a gaban mu kake nanata mata kalma irin wannan? To bari in gaya maka, duk abin da ya faru da Nuratu gaba kai ne.
Dama duk abin da ya faru da ita ni ne. Ni zan ga bayanta kuma sai na ga bayanki.
Aniyar ka ta bifa. Hai. Inna lillahi wannan. Abin da na sani kenan. Daga lokacin Farisu ba shi da wani buri sai na ganin bayan Nuratu.
Amma kuma daga wani lokacin wani barazana kika ƙara jin yayi mata?
Duk inda ta bi yana bibiyanta, sa'annan kuma yana nana ta kiranta a waya a kowane lokaci.
To shikenan, ba matsala baiwar Allah. Na
Kowace mace tana da gata, tana da kuma daraja. Da farko na kasance ni marainiya ce. Bayan na rabu da mijina, sai na fara sana'an wankin mota.
A zancen daidaito kuwa an ce duk abin da maza ke yi, mace na iya kamanta shi.
What a man can do, a woman can do even better. Ni kaina na tuka hayas mata zalla.
Yar adaidaita.
Yar adaidaita kin zama uwar gayya, tambura da baitin girma gare ki zanyowa.
Abdul Aziz ya kafa da shi ake taraya ta. Gaida yar adaidaita. Har ki caji ba ta ra'ayin mu kar mu bambanta. Gaida yar adaidaita. Gare ka sha sale kan buga na ƙasa mu rangwanta. Gaida yar adaidaita. Mabaruki sani rambo suna cikin
Yar adaidaita.
Congratulations.
What?
A bisa scanning ɗin da aka yi za mu haifi twins baby.
Ban shirya haihuwar 'ya'ya biyu lokaci guda ba. Ban shirya ciyar da mutum uku a rayuwa ba. Wannan shine ɗina.
La ilaha illallah.
Daga kamfanin TJ Multipurpose Concept. Yar adaidaita.
Ya kamata ka biya gun mutum uku.
Mutum uku?
₦100 malam, ha ba dan Allah. Ba fa ruwa na zuba ba, mai na saka fa. Malam.
In
Wannan shine halinki, wallahi ba za ki ga annabi ba. Kin ji na gaya miki.
Ka ɗauki takarda da bairo ka rubuta min takardar saki yanzu yanzun nan.
Wallahi ba zan saki ba.
Ina sake.
Ai wallahi ba ke, wallahi ba saku ba hajiya.
Yar Adaidaita.
Ka sake bari 'yan karota su kama min mashi.
An ce Allah ne ya kaddaro abin amma ki kasa ɗauka.
Jamila na gudu yar gada gada, Ali Nuhu dan gada gada, Adam Zango dan gada gada.
Kai kuma inda rediyo ce da ka ci batira, kai shiru kaki.
Yar Adaidaita. Labari Tijjani Bata. Tsara labari AU Usman. Jagoran shiri Babangida Bangis. Shiryawa Abba Abubakar Babai. Ba da umarni Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Yar Adaidaita.
Masu kyauta kuna ganin asara, in kun haƙuri kwa ga samu. Ga sawunku ga na asara.
Na sa gonar kakana na gangare.
To ni magashi.
Ina da mai saye ga arha, rubuta wani lallami na kwantar taya.
Yar Adaidaita.
Ni da Lukman muka zauna muka yarjejeniya akan zai sallama min Hajara, ni kuma zan sallama masa ki. Mun yi haka ne ba don komai ba saboda ba ma so mu ƙara muku kishiyoyi.
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce?
Ke matata ce.
Haba Lukman, ni fa matar Haidar ne. Haidar amininka.
Haidar. Shirin Babai International.
Ina so ki sani tsananin san da nake miki shi ya ja min ne irin wannan katobara.
Sai ka ce addinin kafirai?
Kar ki ɗaga murya mana. Kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
Haidar. Haidar.
Ka lalata min duniyata. Ka saka kokonto cikin neman aljannata. Ka halaka ni. Ka halaka iyayena. Ka halaka dangina. Ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada. Wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka Haidar. Tsananta rayuwarka, ya rikita ma kwakwalwarka, ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Haidar. Haidar. Haidar.
Rayuwa da masoyiya daɗi.
Inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Bari ki ji ga sako na bako kin mishi riƙon yarda. Ta haka ake sabo cikin duso maza ki aje sanda. Ki ji ki bi ban yarda daga haka zan shaida. Na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita.
Ke ni ba na riga na faɗa miki cewa na tsane. Ba na san ganin ku gaba ɗaya, na tsane ki.
Kai jahili ne, duk jahilci na kafi ne.
Haka nake dawo jikinki da Allah.
Haidar.
Ina ma a ce haka farin ciki zai dawo a cikin zuciyata har abada.
Wanda fa yake gafartawa shi ka fanɗare mawa. Ka nuna masa kai ma wani ne. Haka ya fito na fito da shari'arsa. Kana tsammanin za ka iya tsere masa?
Irin ku ne kuke faɗuwa warwas a cikin aji.
Haidar. Labari da tsarawa Yakubu Yanku. Haidar. Daukar Fatima Muhammad Sani. Haidar. Shiryawa Abba Abubakar Baba. Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Haidar ko?
Ni ne ya mai girma mai shari'a.
Haidar, me ya kawo ka a wannan lokaci da muke cikin shari'a?
Ni ma na kawo kaina ne.
Haidar. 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 Haidar.